Kano jallabar Hausa, ko da me ka zo an fi ka. Wannan jiha ta Kano an ƙirƙiro ta ne a ranar 27 ga watan Mayun 1967 a zamanin tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, Janar Yakubu Gowon. Tana daga cikin jihohi na farko guda 12 da Yakubu Gowon ya ƙirƙiro. Kafin a ƙirƙiro waɗannan jihohi guda 12, a lokacin Najeriya tana rabe ne gida huɗu, wato tana da jihohi guda huɗu. Akwai jihar Arewa, akwai jihar Yamma, akwai jihar Gabas, sannan kuma akwai jihar Gabas ta Tsakiya, wato Middle East. Waɗannan su ne jihohin da Najeriya ta yi amfani da su tun daga samun 'yancin kanta har sai a wannan rana ta 27 ga watan Mayun 1967, lokacin da shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya raba Najeriya zuwa jihohi 12. A cikin waɗannan jihohi guda 12, an raba Arewa zuwa jihohi shida maimakon jiha ɗaya da take. Jihohin kuwa su ne jihar Benue Plateau, jihar Kano, jihar Kwara, jihar Arewa ta Tsakiya, jihar Arewa maso Gabas, sai kuma jihar Arewa maso Yamma. Waɗannan jihohi shida na Arewa su ne daga baya aka riƙa tsatsaga su suka koma jihohi 19 da muke da su a yanzu haka a Arewa. Misali, jihar Arewa maso Gabas ita ne yanzu ta koma jihohi guda shida da suka haɗa da Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe da kuma Borno. Ita kuwa jihar Kano ita ce ta haɗa da jihar Jigawa, jihar Kano ta yanzu da kuma jihar Katsina. Yau shirin zai dubi gwamnonin da jihar Kano ta yi ne tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu. Gwamna na farko a shine Gwamna Audu Bako. Ya yi gwamna ne a jihar tun daga watan Mayun 1967 zuwa watan Yulin 1975 a matsayin gwamnan soji. Sai na biyu wanda ya gaje shi shine Colonel Sani Bello, wanda shi ma a mulkin sojan dai ya yi gwamna. Ya yi gwamnan ne daga watan Yulin 1975 zuwa watan Satumban 1978. Sai kuma Group Captain Ishaya Shekari, wanda ya yi gwamna daga watan Satumban 1978 zuwa Oktoban 1979. A wannan shekara ne kuma sojoji suka gusa daga karagar mulki, wato Obasanjo ya shirya zaɓe ya miƙa mulki wa farar hula, yadda aka zaɓi Shehu Shagari a matsayin shugaban ƙasa. A wannan zaɓen da aka yi, gwamnan jihar Kano da ya lashe zaɓe shine Alhaji Muhammad Abubakar Rimi. Ya kuma yi gwamnan jihar Kano ne daga shekarar 1979 zuwa watan Mayun 1983. Ya kuma yi mulkin jihar Kano ne a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Na gaba kuma shine Alhaji Audu Dawakin Tofa, shi ɗin ma dai a mulkin farar hula ya yi bayan wa'adi na farko ya ƙare. Ya yi gwamnan jihar Kano ne daga watan Mayun 1983 zuwa Oktoban 1983. Kenan ya yi mulkin jihar Kano ne na watanni 5 kacal, kuma ya mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Na gaba shine Alhaji Sabo Bakin Zuwo, shi ɗin ma dai farar hula ce. Ya yi mulkinsa ne daga watan Oktoban shekara ta 1983 zuwa watan Disamban 1983.
Kenan shi watanni 2 ma kacal ya yi a karagar mulkin gwamna na jihar Kano, kuma ya yi mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Daga nan sojoji suka koma mulki a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya hamɓarar da gwamnatin Shehu Shagari ya ɗare karagar mulki. Gwamnan da aka tura wa Kano kuwa shine Air Commodore Hamza Abdullahi. Ya yi mulkin jihar Kano ne daga watan Janairun 1984 zuwa Agustan 1985. Daga shi sai Colonel Ahmad Muhammad Daku, shi ɗin ma dai sojan ne. Ya yi mulkinsa ne daga Agustan 1985 zuwa 1987. Bayan shi sai wani sojan ya karɓi gwamnatin jihar Kano, wato Group Captain Muhammad Umaru. Ya yi kuma mulki jihar Kano ne daga watan Disamban 1987 zuwa ranar 27 ga watan Yulin 1988. Na gaba shine Colonel Idris Garba, shi ma dai sojan ne, ya yi mulkinsa ne kuwa daga watan Agustan 1988 zuwa watan Janairun 1992. Daga wannan lokacin aka ɗan samu mulkin farar hula na ɗan gajeren lokaci. Wanda ya gwamna a daidai wannan lokaci kuwa shine Architect Kabiru Ibrahim Gaya. Ya yi gwamnan jihar Kano ne daga watan Janairun 1992 zuwa watan Nuwamban 1993. Ya kuma yi mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar NRC. Shikenan sai kuma sojoji suka koma mulki yayin da Colonel Muhammadu Abdullahi Wasai ya karɓi ragamar gwamnatin jihar Kano a watan Disamban 1993 zuwa watan Yunin 1996. Daga shi sai kuma wani sojan, Colonel Dominic Oneya, wanda ya mulki daga watan Agustan 1996 zuwa watan Satumban 1998. Bayan shi sai Colonel Aminu Isa Kontagora, wanda ya yi daga watan Satumban 1998 zuwa watan Mayun 1999. Daga nan mulkin soja ya ƙare a Najeriya, har yau dai ba a sake komawa ba. Wanda ya karɓi mulki a hannun wannan soja kuwa shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi mulkinsa ne daga watan Mayun 1999 zuwa watan Mayun shekara ta 2003. Ya yi mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Bayan Kwankwaso sai kuma Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya yi mulkinsa daga watan Mayun shekara ta 2003 zuwa watan Mayun shekara ta 2011. Ya yi mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP. Daga nan sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake dawowa a karo na biyu, yadda ya mulkinsa daga watan Mayun shekara ta 2011 zuwa watan Mayun shekara ta 2015. Ya yi mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Daga nan kuma sai Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya karɓi mulki daga watan Mayun shekara ta 2015 zuwa watan Mayun shekara ta 2023. Ya yi mulkinsa ne na shekara 8. Daga shi kuma sai gwamnan da yake ci a yanzu haka, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, wanda ya fara mulki daga watan Mayun shekara ta 2023 nan, kuma zai kammala a watan Mayun shekara ta 2027. Idan kuma ya nemi wa'adi na biyu ya kuma sake lashe zaɓe, zai iya kaiwa har watan Mayun shekara ta 2031. A daidai yanzu dai yana mulkinsa ne a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP.